Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu ba'du. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani shirin namu na Mahangar Matasa. Shirin da kamar da aka saba yake ɗauko muku muhimman maudu'ai da ake tattaunawa wato akan al'amuran da suka shafi al'umma ta yau da kullum, musamman abin da ke da alaƙa da rayuwar matasa. Kar ku manta, shirin Mahangar Matasa yana zuwa muku ne kai tsaye daga tashar Africa TV 3 tare da haɗin gwiwar kafofin sadarwa na wannan tasha, kama daga dandalin sada zumunta na Facebook da kuma Instagram, Telegram da sauran shafukan sada zumunta har da WhatsApp. A yau insha Allahu ta'ala za mu kasance da manya-manyan malamai, wato Sheikh Ibrahim Muhammad wanda aka fi sani da Malam Baba. Akan wakala muna maka barka da kasancewa tare da mu. Na'am. Sannan alaikum assalam wa rahmatullah. Sannan a ɗayan ɓangaren nawa kuma ina tare da Sheikh Aminu Abdulrahim Ibrahim, waɗanda su ne bakin da za mu kasance tare da su a yau. Akan wakala muna maka barka da kasancewa.
Kuma rahmatullah.
Na'am, alaikum assalam wa rahmatullah. A yau insha Allahu ta'ala tare da wayannan manyan malamai za mu tattauna akan maudu'in matasa da Ramadan. Kamar yadda aka sani, watan Ramadan wata ne mai alfarma kuma wata ne mai falala, wata ne da Allah subhanahu wataala ya tanaje shi musamman domin a bauta masa, domin a samu fa'ida ta takawa. To sai dai za mu iya cewa yanzu al'amuran sun sauya da ya kamata dole wato a dawo da bako, ma'ana a yi kira na musamman musamman matasa da kuma yadda suke gudanar da rayuwarsu a watan Ramadan, wanda insha Allahu ta'ala za mu ji shimfiɗa akan shi wannan maudu'i na matasa da Ramadan tare da Malam Aminu Abdulrahim Ibrahim kafin mu dawo zuwa ga Malam Ibrahim Muhammad. Akramakullah.
Na'am, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'd. Yan uwa masu girma, ina mai roƙon Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki akan ya haɗa mu ni da ku a cikin ƙaunarsa da kuma bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko shakka babu, idan muka kalli maudu'in da za mu tattauna a kan shi a daidai wannan lokaci, maudu'i ne wanda yake mai matuƙar mahimmanci wanda kuma ake da buƙatarsa a daidai wannan lokaci. Idan muka kalli abin kai tsaye, ya shafi matasa ne, wanda kuma matasa kusan su ne ƙashin bayan al'umma gaba ɗaya. To idan muka ce ashabab ma'a Ramadan, wato matasa da wannan babban bako da muke dab da shigansa, shine watan Ramadan, ya ya kamata rayuwarsu ta kasance, wane irin abubuwa ya kamata a ce sun sifantu da shi don ganin cewa sun yi rayuwa irin wacce ta dace da koyarwa addinin Musulunci da kuma tsarin sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine nukuda muhimmiya wacce za mu kalla cikin yadda Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki. To amma kafin wannan, yana da kyau mu san me waye matashi ko kuma su waye matasa. To malaman harshen Larabci da suka tashi sai suka ce ashab, wato matashi, shine huwa man adraka sinnal bulug walam yasil ila marhalatin rujula, wato shine wanda ya kai sunna ya kai shekara ta balaga amma kuma bai kai matakin da za a ambace shi da babban mutum ba. Duk da idan muka kalli abin da ake nufi da arrajul a harshen Larabci ko kuma a addinin Musulunci, malamai suna da fahimta daban-daban. To amma sai dai a wannan gaɓar ba wannan muke za mu kalla ba. Amma dai a taƙaice wannan shine ta'arifin da malaman luga suka yi dangane da abin da ya shafi matashi. To idan aka ce matashi, shi kuma a daidai wannan shekaru nasa da aka yi bayani, yana da wasu abubuwa waɗanda suke tasirantuwa da shi wajen gudanar da rayuwarsa. Misali, da zarar matashi ya kai wannan stage ɗin ko kuma wannan level ɗin, to akwai wasu abubuwa guda biyu waɗanda suke zama kamar su ne mi'iyar ko kuma ma'auni na gudanar da sha'anin rayuwarsa. Abu na farko shine alhayawiyya wan nishat, wato irin ƙarfin iko da yake da shi da kuma yadda zai zartar da shi wajen gudanar da sha'anin rayuwarsa. Sannan kuma abu na biyu akwai almail littahqiqi shahawatihi wa ragabatihi bil asalib al mukhtalifa, wato irin yadda zuciyarsa take karkatuwa wajen ganin ya cimma wasu muradansa da bukatunsa ta hanyoyi waɗanda suke mabambanta. To waɗannan abubuwan kusan su ne tubali wanda matashi yake gina rayuwar shi a kai Wajen ganin ya cimma wani buri nasa.
Haka ne.
Wannan duk yana daɗa fito mana da wane ne matashi.
Matashi, na'am. To Allah ya saka alkhairi akramakumullah. Wannan shimfiɗa za mu iya cewa ta haska mana wato shi kansa matashi da kuma wato irin yanda yake kallon rayuwa ko kuma yanda rayuwar take fusgarsa.
Matuƙa da gaske.
Bara mu kuma zuwa ga Malam Ibrahim Muhammad wanda aka sani Malam Baba. Bayanin da Malam ya koro, musamman ita kanta wannan gaba na wato abin da yake wato yanayin yanda wato hankalin matashi ko kuma yanda yake karkata zuwa ga abubuwan da wato suke da alaƙa da wannan shekaru nasa. A galibi a watan Ramadan kamar yadda muka sani akan so wato mutum ya keɓanta ne da ibada da kuma sauran abubuwa da za su ƙara kusantar da shi zuwa ga Ubangijinsa. To amma a yanzu za mu iya cewa kamar matasan namu, watakila duba da irin yanayin shekarunsu da kuma yanayin yadda suke ji, kamar abin ya sha bamban. Akan tsinci kai a wani yankin na daban wanda ba shi ne ake fatan a ce matashin ya je zuwa gare shi ba. Me malam zai ce akan wannan al'amari?
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan kafa mai albarka ta Africa TV akan wannan matsala mai mahimmanci wadda ɗan uwa Malam Aminu ya yi gabatarwa mai kyau a kanta.
Na'am. Na'am.
Tabbas kamar yadda malam kai bayani, matashi yana da maili akan abubuwa na sha'awa da sauransu, musamman shagalta da abubuwa wanda suke ba su da amfani.
Na'am.
Amma ba wani abu ne zai jawo shi ba, shi ne a yi masa tarbiyya ta addini, a nuna masa addini, a nuna masa abin da yake mafi muhimmanci. To matashi a farko abin da ya dace da shi a wannan lokaci, farko ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Ya tuba wanda suke ce masa tuba na gaske, taubatun nasuha, tuban zaren bunu kamar yadda suke cewa a gargajiya.
Na'am. Na'am.
Ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan zai taimaka masa wajen fuskantar wannan wata mai girma. Ya ji a ransa cewa zai bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, ya sami kyakkyawan niyya. To wannan zai taimaka masa wajen fuskantar wannan wata mai albarka.
Na'am.
Musamman ma abin da zai taimaka masa idan ya kalli hadisai da ayoyi wanda suke jawo shi akan ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin hadisin Muslim, hadisi sananne, annabi sai yana cewa ya ayyuhan nasu tubu ila Allah, ya ku mutane ku koma zuwa ga Allah, ku tuba zuwa ga Allah, fa inni atubu ilaihi fil yawmi mi'ata marra. Ina tuba, ina koma zuwa ga Allah a yini fiye da sau 100 ko sau 100.
Na'am.
Wannan zai taimaka wa matashi wannan wata da muke fuskanta ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, duk wasu ɗabi'u masu muni ya zamanto ya nisance su a wannan wata.
Na'am.
Sannan abu na gaba, abu mai mahimmanci shine mahimmancin lokaci. Matashi ya san cewa lokacinsa fa yana da mahimmanci, ba zai bar shi haka hamlam ya tafi a kara zube ba, ba shi da wani fa'ida. To wannan ma zai taimaka wa matashi ya zamanto ya fuskanci wannan wata mai albarka ta hanyar bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am.
Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin hadisi sananne yana cewa ni'matani maqbunun fihi ma kasirun minan nas as-sihhatu wal farag.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni'imomi guda biyu mafi yawan mutane ana dukan hancinsu, ana yi musu wayo, ana yi musu dabara akai. Sai annabi ce as-sihhatu wal farag, lafiya da lokaci.
Na'am.
To ya san cewa wannan lokacin da Allah ta'ala ya bashi abu ne mai muhimmanci wanda zai taimaka masa ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya zamanto ya fuskanci wannan wata da za mu shiga ta hanyar da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Da masu Na'am, to Allah ya saka da alkhairi akramakumullah. Akramakumullah Malam Aminu Abdulrahim Ibrahim. Malam ya koro bayani akan irin yadda ya kamata a ce matashi wato ya tarbi wannan babban bako kuma wannan babbar makaranta ta watan Ramadan. Amma galibi irin wannan kiraye-kiraye za mu iya cewa malamai suna yi kuma wato ana ƙara nusantar da mutane kan wayannan abubuwa. Amma a daidai lokacin da ake yin shi wannan kira a kuma daidai wannan gabar, wato su ma wato shaidanu daga cikin mutane da ragowar wannan su ma suna yin kira zuwa ga mutane wajen cewa su ma su zo ga abin da zai shagaltar da su, abin da zai rage musu raɗaɗi da kuma ɗawainiya ta wahalar wato shi wannan wata na Ramadan. Ban sani ba malam ko wane irin kira zai yi ko wane irin nusarwa zai yi game da Wannan al'amari, musamman ga matasa, duba da cewa su ne mafi yawanci wadda suke kai kansu zuwa ga wannan halaka da ake kiransu zuwa gare ta?
Masha Allah. To alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ko shakka babu wannan nukuda ce muhimmiya wacce malam ya ɗauko ta. To amma idan muka tsaya muka duba, za mu ga cewa kafin kai tsaye na kai zuwa gare ta, wayancan nukuɗoɗi da muka ɗauko su muka fara yin shimfiɗa da su, abin da ya kamata matashi ya yi ƙoƙarin ganin cewa ya gina rayuwar shi a kai shine ya kasance ya ɗamfara su, ya kuma haɗa su da abin da ya shafi imani da kuma taƙawa.
Na'am.
Ya kasance imaninsa da Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki da kuma sanya tsoronsa a cikin zuciyarsa shine abin da zai sanya a matsayin linzami a tare da shi.
Na'am.
Domin kamar yadda aka tambayi wani malami cewa mecece taƙawa, sai yake cewa khalli zunuba sagiraha wa kabiraha fa hawattuka wasna kamashin fawqa ardi shauki yahdhar ma yara la tahqiranna sagiratan innal jibala min alhasa. Yace abin da ake nufi da jin tsoron Allah shine mutum yayi nesa da dukkan zunubai manya da ƙananan su, wannan shine tsoron Allah.
Na'am.
Mutum ya kasance kamar yana tafiya akan gwadabe wanda yake ɗauke da ƙayoyi, ta yadda zai dinga lura inda ya kamata ya sa ƙafarsa da kuma inda ya kamata ya ajiye ta.
To.
Sai yake cewa kada ka raina ƙaramin zunubi, ka kalli dutse, babban dutse ya zama babban dutse wanda da asalinsa ƙarama ce, tsakuwa ce.
Na'am.
To don haka wannan shine abin da ake nufi da taƙawa. Sannan matasa yana da kyau su tsaya su yi nazari, su yi duba, su ga cewa nassoshi na Alƙur'ani da kuma hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam sun yi yabo dangane da matasa.
Na'am.
Amma wane irin matasa? Matasan da suka yi ƙoƙarin sifantuwa da waɗannan matakai guda biyu na bayyana mana na imani da kuma takawa.
Na'am.
Misali idan muka kalli cikin Suratul Kahf, Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki da zai ba manzo sallallahu alaihi wasallama labarin su, sai ya ce nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda.
Eh.
Ma'ana matasa ne waɗanda suka yi imani da Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki, sai kuma muka ƙare su da shiriya akan abin da suke na daidai.
Na'am.
Hakanan idan muka duba hadisin da Muslim ya fitar, hadisin da manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce sab'atun yudhilluhumullahu tabaraka wa ta'ala yawmal qiyamati yawma la dhilla illa dhillu. Daga ciki sai muka ji ya ce wa shabun nasha'a fi ibadatillah, da matashin da ya taso cikin bauta Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki.
Na'am. Na'am.
To idan muka kalli wannan sai mu koma kan tambayar da ka jeho ta zuwa gare ni.
Na'am. Haka ne.
Wato har kullum dukkan wani abu da zai iya shagaltar da matashi gabarin sifantuwa da abin da yake na takawa ko kuma wani abu da ya kama da haka, lalle ya yi kamata ya yi iyayensa wajen ganin ya ƙaurace masa.
Na'am.
Misali idan muka ɗauki wannan watan da za mu shiga, za mu samu cewa wasu daga cikin matasa sukan yi ƙoƙarin shagaltar da kansu da nufin wai samun hutu ko kuma rage lokaci na azumi, ta yadda ba za su yi abin da zai amfanar da su a addinance ba, sai su dinga ƙoƙarin shagaltar da kansu da kallace-kallacen talabishin, ko kuma a je a ɗauki wasu awanni masu tsaho ana yin bacci, wai da nufin ganin cewa an taƙaice tsawon lokacin da za a ɗauka ana yin azumi a cikinsa, wanda wannan kuskure ne a rayuwa.
Na'am. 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 Ƙwarai da gaske.
Wannan wata wata ne wanda Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya tadanan mana shi don jin ƙai da kuma rahama a tare da mu. Amma kuma wannan rahamar da jin ƙan ba za su zo mana haka kara zuba ba, dole sai mun tashi mun yi aiki kararras. Wannan sai ya nuna ashe shi watan Ramadan ba wata ne wanda za a shagala da kallace-kallacen ƙwallo ko wasu fina-finai ko wasu abubuwa da suka yi kama da haka ba.
Na'am, to Allah ya saka da alkhairi da wannan muhimmiyar gaba da kuma tunatarwa da aka yi. Allah ya saka alkhairi malam. Malam Baba, bayanin malam ya koro kusan shimfiɗa kusan da za mu iya cewa ta zama ma amsar ita wannan abubuwa, amma kuma duba da ya kamata a ce an fito da abun, kasancewar matasan kullum ana nusar da su wayannan gaɓoɓin amma kuma ba su wannan ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa mana watan Ramadan domin mu zamanto muna fuskanta sa, muna da kasa wajen wato isa zuwa ga bauta masa. Amma kuma galibi matasanmu za ka ga suna siya ma kansu halaka da kuɗinsu. Wani ba shi da damar ya je ya kalli wannan fina-finan, a watakila ba shi da kayan kallon, amma zai iya zuwa ya kashe kuɗi a tura masa su da sauransu. Ban san wane irin wato tunani ko hankali za a siffanta irin wannan matasan da su wasu kuma wane kira ya kamata a ce an yi ba cikin daƙiƙa ɗaya kafin mu kai ga ƙarƙare shi shirin.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi ajma'in.
Kamar yadda ɗazu dai na yi bayani cewa shi lokaci da Allah Ta'ala ya ba wa mutum abu ne mai muhimmanci.
Gaskiya ne.
Wannan wata da za mu fuskanta wata ne a shekara sau ɗaya yake, ko ba haka ba?
Mm. Na'am. Mm.
A shekara sau ɗaya ne. Idan mutum bai ƙoƙari ya fuskance shi ta hanyar bin Allah da biyayya ba, to ya yi asara.
Mm. Na'am.
Hadisi ɗaya ya ishe mu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau mimbar ya ce amin, amin, amin har sau Aka tambaye shi yake cewa na farko shine mutumin da aka ambaci manzo sallallahu alaihi wasallam bai masa salati ba, in an yi wuta da shi a yi nesa da shi.
Mm. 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 Mm.
Mala'ika ya ce ya yi wannan addu'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amin. Mutum na biyu shine mutumin da ya haɗu da iyayensa guda biyu, bai wani abu da Allah zai gafarta masa ba, in an yi wuta da shi a nesa da shi.
Mm. Mm.
Annabi ya ce amin.
Mm.
Na uku kuma shine mutumin da wannan wata ya shigo bai yi wani abu da Allah zai gafarta masa ba, to shi ma idan an sa shi wuta a nesa da shi.
Na'am. Na'am. Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amin. To kaga matashi bai kamace shi ya zamanto wannan wata mai girma mai daraja ya zo ya tafi da shi a tafi a haka ba tare da ya fuskance shi ya ribace shi ta hanyar bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala ba.
Mm. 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 Na'am.
Haƙiƙa wannan matashi ya asara, kuma shi ne tubali kamar yadda malam ya bayani wanda za a kalla nan gaba, amma gashi ya zamanto ya tafiyar da rayuwarsa ba bai amfani kansa ba.
Mm. Na'am. Haka ne. Ya. Na'am.
Allah ta'ala ya sa mu dace.
Haka ne. To Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon mu da sauran mu kuma duka duka da wannan ne muka zo ƙarshen wannan shiri. Sai dai kafin mu karkare shirin muna tunatar da ku cewa kuna iya ba da saƙonninku ko kuma faɗin albarkacin bakinku game da wannan maudu'i da muka tattauna a kai ta hanyar yin comment da kuma wato aiko da saƙonninku kai tsaye domin mu ji naku ra'ayoyin musamman game da shi wannan maudu'i da muka tattauna. A madadin wannan tasha ta Africa TV 3 da kuma ɗaukacin 'yan uwa da suka taimaka wajen kawo wannan shiri gare ku, musamman masu taimakawa wajen isar da wannan sako gare ku ta kafafen sada zumunta. Ni da na gabatar da wannan shirin Muhammad Salih Harun nake cewa da ku assalamu alaikum, mu kasance a wani shirin.